Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Tana komawa gida ta faɗa bedroom ɗinta, tana ɗan jin sanyi a cikin ranta don ta tabbatar Kulut ba za ta taɓa juya mata baya ba. Tana haka bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Bayan kwanaki 5, iya tashin hankali da masifa Sana ta shige shi, don kwata-kwata Kulut ta daina ɗaukar wayarta. Wani lokacin ma idan ta kira ta, rejecting take yi. Sosai Sana ta yi muguwar rama ta ƙeƙashe, kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin matsananciyar damuwa da tashin hankali. Ko bacci ba ta iya yi, rabanta da abinci ko har ta manta, kullum cikin kuka take. Tana kwance cikin bedroom ɗinta Mamo ta shigo ta ce, "Ki zo in ji Abbu," ta faɗa tare da ficewa. Zura ta iske Abbu da Arif a falon. Abbu ya kalle ta ya ce, "Tom lokacin da na ɗibar muku ya kusa dan jibi ne, kuma kun san na rantse, har yanzu kuna da sauran kwanaki biyu. Dan babu makawa jibi ne ranar ɗaurin aurenku." Ganin babu sarki sai Allah, ba ta da mafita ko madogara da ta wuce ta faɗa masa gaskiya kawai. Dukkan abin da zai faru ya faru, ya fi a yi mata aure akan aure. Matsanancin kuka Sana ta saka ta da rungume kafafun Abu. Kallanta Abu yayi, kana ya kalli Mamu da Arif ya ce, "Ke menene haka?" Cikin rikitaccen kuka ta ce, "Abu, na yi muku laifi, don Allah ku yafe min. Na san saboda haƙƙinku ne yasa Kulut ta yi min haka, saboda haƙƙinku ba zai taɓa bari na na zauna lafiya ba." Cikin tashin hankali da rashin fahimta Abu ya ce, "Me kike faɗa haka Sana?" Ya yi maganar bakinsa na rawa. "Eh Abu, na yi muku babban laifi, don Allah ku yafe min." Mamu ido ta kafe ta da shi tana kallon ta ba ta ko kiftawa yayin da gabanta ke faɗuwa. "Abu, a haɗa family meeting yanzu kowa da kowa, har da family ɗin sa Hanash da shi kansa Hanash ɗin." Abu, faɗar babu su aikin banza ne, dole sai da su. Babu yanda Abu bai yi ba akan ta fara sanar da su, amma ta ƙi. Kasancewar da safe ne ƙarfe 12 ya sa shi kiran Hanash ya ce ya zo da Kulut, Jadda da kuma Mimi. "Lafiya Abu? Ko dai ku zo yanzu nan kawai." Hankalinsa tashe ya fita daga ofis ɗin ya biya gida ya sanar musu abin da ke faruwa. Ba musu Jadda da Mimi suka shirya suka fita. Kana ya biya ya ɗauki Kulut. Yayin da a can gidan an haɗu a babban falo kowa da kowa. Su kawai ake jira. Sai Hanash na ƙarasowa gidan, Kulut ta yi murmushi don ta gane abin da ke faruwa. Hanash ya ciro waya ya kira Abu ya sanar da shi sun ƙaraso. Abu ya ce su ƙaraso babban falo. Bayan kowa ya zauna, Abu ya kalli Sana ya ce, "Muna jin ki, kin ce ba za ki faɗa ba sai a gaban kowa." Tana kuka ta ɗago kai ta kalli Kulut ta ce, "I'm so sorry my Kulut, ba ni da yanda zan yi ne, shi yasa zan faɗa. Dan aure akan aure haramun ne." Cikin rashin fahimta Abu ya ce, "Wake da auren?" Sana ta ce, "Ni Abu." Cikin tashin hankali Abu ya ce, "Aure? Kamar yaya kuma aure? Wane ne mijin?" Hanash ta ba da amsa. A firgice kowa ya kalli Sana, shi ko Hanash miƙewa yayi da sauri ya ce, "What? Aure kuma?" "Eh Hanash, ni matarka ce halak malak." Kana ta shiga basu labarin dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Gaba ɗaya shiru kowa yayi, aka yi jingun jingum, babu wanda ya iya koda kwakwaran motsi. Sai can Dide ya sauke ajiyar zuciya ya kalli Kulut ya ce, "Ke haka aka yi?" Mahaukacin kuka Kulut ta sanya haɗi da ɗora hannunta aka ta ce, "Wayyo na shiga uku. Sana, yanzu ni zaki yi wa sharri da ƙage? Wallahi tallahi na rantse da girman Allah ban san wannan maganar ba, ban ma taɓa jin ta ba. Ya ma za a yi a ce Papu ya shiga cikin wannan shirman? Ai duk mai hankalin da ya ji wannan ya san maganar banza ce." Cike da tsantsar mamaki Sana ta kalli Kulut ta ce, "Mai Kulut, kin san me kike faɗa kuwa?" "Eh wallahi ban san wannan maganar ba, ban kuma taɓa jin koda makamanciyar ta ba." Cikin kiɗima Sana ke yi wa Kulut wani irin hargitsatsen kallo wanda ni kaina na kasa gane manufarsa da ma'anarsa. Gaba ɗaya jinta da ganinta suka ɗauke, ta daina ganin komai sai duhu, ta koma daina jin komai sai shuwu. Komai nata ya tsaya cak ya daina aiki, kwakwalwarta ta yi hokin, ta daina fahimta da gane komai. Cikin matsanancin kuka Kulut ta ce, "Wallahi Allah ban san wannan maganar ba, ya ma za a yi hakan ta faru sai ka ce a cikin cartoons? Sai dai kawai idan Hanash ɗin take so ta fito ta faɗa, ni kuma zan yarje masa aurenta." Gaba ɗaya falon aka yi shiru. Sai sautin kukan da Kulut ke yi. Ido Sana ta zuba wa Kulut, tana ji tana cewa, "Wallahi dama tun da Sana ta dawo daga bautar ƙasa na fahimci akwai matsala.
Don gaba ɗaya ta canja, hakan ya sa har na fara zargin ko dai ta samu matsalar hauka ne ko kuma ta fara shaye-shaye. Kowa tsitiyai yana sauraron yadda Kulut ke kuka da rantse-rantse. Hannu Abu ya ɗaga mata da cewa ya isa, kana ya mayar da kallonsa ga Sana da ke kamar mutum mutumi, da ido kawai take bin kowa a cikin falon ba ta tana fahimtar abin da ke faruwa ba. Abu ya kira sunanta, bata san ma yana yi ba balle ta ɗago kanta. Kin ji abin da Kulut ta faɗa? Shiru ta yi masa. Abu ya ce ke da ke fa nake magana. Bata yi magana ba balle ta kalle shi. A fusace Abu ya ce wai ba kya ji na ne? Still dai shirin ta kuma yi masa. A fusace Ziyad ya dalla mata gigitattun maruka kyawawa guda biyu cikin masifa ya ce baki ji ana miki magana ba? Ko ka wani sabon iskanci da rainin hankalin ne haka? Hannu dai ya ɗaga masa tare da cewa ya isa. Kana ya mayar da kallonsa ga Sana wadda har lokacin bata dawo cikin hayyacinta ba. Yace Sana ki yi magana don Allah ke ma. Yanda ta yi wa Abu shi ma haka ta yi masa, ya kuma cewa don Allah me gaskiyar wannan al'amarin. Shiru dai ta koma yi, bata ko motsa bakinta ba. Sana baki ji ina miki magana ba ne? Shiru ne dai ya kuma biyo baya. Saboda komai nata ya tsaya cak kasancewar muguwar shock ɗin da ta yi. Ganin Sana ta ƙi yin magana ko ta kawo hujjar da za ta kare kanta, ya sa gaba ɗayansu suka yarda da Kulut ke da gaskiya. Halan ce kaɗai ta kasa yarda da gazgata Kulut, ta ji ta fi yarda da Sana fiye da Kulut ɗin. A fusace cikin faɗa da masifa, Abu ya miƙe tsaye yana kallon Sana ya ce, so kike ki raba zumuncin da ke tsakanin ahalinmu ko? So kike ki zama sanadiyar wargajewar iyayenmu wanda mu ma tare muka taso muka gansu ko? So kike ki tarwatsa mu? Yanzu Sana duk irin yardar da na yi da ke, amma da haka zaki saka min? A 'yan shekarunki har kin san ki shirya wannan ki ta murmurar? Kin bani kunya Sana. Kin sa jiki da gwiwoyi na duk sun yi sanyi a kanki. Kin saka ina jin kunyar dangi da ƴan uwana. To bari ki je, idan ma dan baki son auren ne kika shirya wannan ki murmurar da tuggun, wallahi tallahi yau ba za ki kwana ba sai da aure a kanki. Yau da auren wani zaki kwana a kanki, kina matsayin matarsa. Kana ya mayar da kallonsa ga Arif yana huce haushi ya ce kai ka fiddo wacce zaka aura ko kuwa? Kansa a ƙasa dan shi ma har ga Allah ya fi yarda da Sana akan Kulut, saboda duk ranar da iyayensa suka yi musu maganar su fiddo masoyansu da ta fito gidan Kulut take tafiya. Muryarsa na rawa ya ce Abu, ku dai tsaya a yi bincike a tabbatar da gaskiyar al'amarin nan. A fusace Abu ya ce, kai, ni zaka koya wa abin da ya kamata? A'a Abu, kawai dai na ga ya kamata a yi binciken ne, abu komai a hankali, kar a yanke hukunci cikin fushi. Shine abin da ya kamata ko? To maza ka koya min yadda ake yi. A'a, ya faɗa cike da girmamawa. Abu ya ce, wato so kake a barta ta yi abin da take so ta kuma ga dama ko? A'a, ya kuma cewa. Kallonsa Abu ya yi tun daga sama har ƙasa ya ce, kai dakata ma, ko dai bakin ku ɗaya ne tare kuke shirya komai, don na lura kai ma ba auren kake so ba. Da sauri ya kuma cewa a'a Abu, tambayar ka na yi. Kana da wacce kake so kuma zaka aura ko kuwa? Bakinsa yana rawa ya ce, dama so nake. Okay, fine and good. Abu ya zo da sauƙi. Dide ya ce Hamraz, ya kira shi da ainihin sunansa. Hakan ya sa Abu juyawa ya kalle shi. Dide ya ce please ka sassauta zuciyarka ka nutsu ka kuma kwantar da hankalinka ka bari mu yi bincike kafin mu zartar da hukunci. Ido Abu ya kwara masa ya rasa abin yi. Saboda da a ce ba Sana ba ce da sai ya yi masa magana. Juyawa yana niyyar fita ba tare da ya ce masa komai ba. Abu na ƙoƙarin fita Halan ta ce don Allah Abu a ɗan dakata tukunna saboda wallahi Sana ba ta cikin hayyacinta da nutsuwarta idan ka lura. Uwar harara Ziyad ya watsa mata wacce ta sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Wallahi summa tallahi yau zan aurar da ita tunda iskanci take ji. Kwanakin ma da na bata na janye su, a yau yau ɗin nan zan aurar da ita. Hamraz, Danish mahaifin Dide ya kira sunansa, dawo ka zauna, ya faɗa cikin dattako. Ba musu ya koma ya zauna inda yake tun farko. Ganish mahaifin Abu ya kalli mutanen da ke falon ya ce, Rawan da Hamraz su tsaya, amma sauran gaba ɗayansu ku tafi. A hankali Halan ta tashi cikin sanyin jiki ta kama Sana wacce ke bin gaba ɗayansu da ido ba tare ta san abin da ke faruwa ba. Duk suka miƙe suka fita amma banda Arif. Rawan ya kalle shi ya ce, kai kuma zaman me kake yi? Cikin girmamawa ya ce, akwai maganar da zan yi da ko nima. Bedroom ɗin Halan ta kai ta ta zaunar da ita tare da zama kusa da ita tace, na san yanzu ko na yi miki magana ba lallai ki fahimci abin da nake cewa ba, amma ki huta zan dawo mu yi magana kin ji ko? Ba ta ce mata komai ba, ta bi ta da ido har ta fita. Kulut da ke laɓe ta yi saurin shigowa tare da dannawa ƙofar ki, kana ta tako zuwa gaban Sana. Fuskar ta ɗauke da shi'umin murmushi, tana taunar cingam a bakinta. Tsayawa ta yi gabanta tana kallonta yayin da take ci gaba da murmushi. A hankali ta sanya hannu ta ɗan bubbuga kumatun Sana, gami da sunkuyo da fuskar ta saitin fuskar ta tana kiran sunanta. Ganin kwata-kwata bata cikin hankalinta Ya sa Kulut takawa ga firij, ta buɗe ta ɗauko robar ruwan sanyi. Murfin ta ɓalle tare da tsayawa ƙerere a gaban Sana, ta ɗaura robar ruwan ta shiga tsiyayawa tsakiyar kan Sana, cike da zallar mugunta yayin da take ci gaba da murmushi. A razane Sana ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya tare da fashewa da rikitaccen kuka. Faɗi take, "Wallahi Abu, da auren Hanash a kaina, dan Allah kar ka yi min aure akan aure. Please my Kulut, ki musu bayani." Bayan Kulut ta ɗan ja tare da harɗe hannuwanta ƙirji, ta zura hannu ɗaya ta riƙe haɓarta tana kallon Sana, haɗi da yin sauti da cingam ɗin da ke bakinta, sannan ta ce, "Babu mai jinki bare ya gasgata ki." Jin muryarta ya sa ta miƙewa a sukwane haɗi da miƙa hannu da niyyar riƙe Kulut. Da sauri Kulut ta ja baya tare da cewa, "Kar ki kuskura ki taɓa ni." A matuƙar ruɗe Sana ta kuma nufarta tana kuka ta ce, "Please my Kulut, ki taimake ni kar mu shiga wuta. Baki ji abin da nace miki ba kenan?" Kulut ta faɗa tana kuma ja da baya. "In taimake ki in yi miki mai Sana? Ke a tunaninki ina son ki ne koko ina ƙaunar ki?" Idan Sana a waje ta ce, "What do you mean?" Ta ce, "Abin da kunnuwanki ya jiye miki." Kulut ta faɗa tana kallon Sana. Marin kanta ta shiga yi tana cewa, "Wannan ba ita ce Kulut ɗina ba. This is not you, Kulut. Tabbas aljanu sun shige ki, wallahi ba ke bace, dan na san ba za ki taɓa yi min haka ba, Kulut." Murmushi Kulut ta yi gami da cewa, "Ba ki da wayo yarinya, kin tafka babban kuskure, kin yi sake, kina tunanin zan zaɓi na ji kunyar duniya ne? Ko a hauka irin naki kina zaton zan yi ganganci na yi saken rasa Sultan da Hanash? Wallahi zan iya yin komai a kansu. Sana, ke ce kika jefa rayuwata cikin kunci da musiba, sannan ki yi tunanin har yanzu ina son ki." Kanta ta shiga girgizawa tana ja da baya game da cewa, "No, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Wallahi an canja min ke Kulut, wannan ba ke bace, tabbas an canja ki, ko kuma na tabbatar akwai wani abu a ƙasa." Murmushi Kulut ta yi tare da rausayawa ta ce, "Makaho ba shi da ido, amma idan ka kira shi da ainihin sunansa na makaho ba zai ji daɗi ba. Mugu idan ya cika mugu baya fito da siffarsa ta asali. Arar ta mutanen kirki yake yi don ya amfana da ita. A zahiri kin fi ni magana, faɗa da rashin haƙuri, amma a baɗini ni ce asalin shaiɗaniyar kuma muguwar. Ke kina da zuciya, yafiya da saurin manta sharri, amma duk zafin zuciyar da kike da ita na fi ki zafin zuciya Sana, dan ni bana yafiya, bana saurin manta sharri, amma ina da saurin manta alkhairi." Cikin matsanancin kuka Sana ta ce, "Why Kulut, me na yi miki haka?" "Good questions. Da farko ke kika lalata min farin ciki na, kika lalata min cikar burina, kika yi min babbar illar da har na mutu ba zan manta ba, kika lalata min mahaifa na zama juya. Duk sanda Jadda ta kira ni da juya ba ita nake jin haushi ba, ke nake jin haushi. Na tsane ki fiye da komai, ina mugun jin zafi da raɗaɗi a kanki. Sannan kuma Hanash, kin tsane shi, ni kuma a kansa babu abin da ba zan iya ba. Wallahi Allah ina iya kashe mutum akan Hanash, sannan kuma kika zo kika aure shi. Wannan ya tabbatar min da ke ɗin maciya amana ce, tunda har zaki iya auren mijina, ki kuma haɗa gado da jiki da shi. Kin san yadda nake ji a duk lokacin da na ga kin shiga bedroom ɗin shi kuwa? Kin san yadda nake jin baƙin ciki a duk lokacin da na jiyo maganganunsa a lokacin da kuke tare? Wallahi na sha attempting na kashe kaina saboda tsabar baƙin ciki. Akan ki na ƙaurace wa mijina ina ji ina gani. Akan ki Hanash yake jifa na da maganganu kala-kala marasa daɗi. Akan ki babu irin kukan baƙin cikin da ban yi ba. Akan ki babu bala'in da ban gani ba. Idan har na yi sake Hanash ya gane ke ce ke faranta daren shi, kike haskaka rayuwarsa, kike faɗaɗa mafarkansa, ki yalwata duniyarsa, na san ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba, wanda hakan ne kuma daidai yake da tsinkewar numfashina saboda baƙin kishin da Allah ya yi min. Wallahi Sana, in ban da ke ce da tuni." Sai kuma ta yi shiru tare da cije laɓanta. "Ina da bala'in kishi, ina matuƙar so da ƙaunar Hanash fiye da komai da kowa, babu abin da ba zan iya yi a kansa ba. Ina kishinsa fiye da tunaninki. Allah ya jarrabe ni da azababban kishi. Haka duk macen da ta yi gangancin raɓa ko kusantarsa, to wallahi sai buzunta. Babu abin da na tsana ko da jin sunansa irin kishiya, amma sai gashi ke kin kasance kishiyata, kin haɗa gado da jiki da shi. Har yana fifita ki a kaina, kika lalata min mahaifa, kika fito ƙiri-ƙiri kika nuna ba kya ƙaunar Hanash. Allah kaɗai ya san masifa da bala'in da nake shiga idan kuna tare. Sannan kuma na faɗa miki halina, ina da saurin manta alkhairi amma ina da riƙo da sharri." Har Kulut ta sa aya idan Sana na kallon ta cike da tsantsar mamaki yayin da hawa yake zubo mata. Ta kalli Kulut ta ce, "Na yi matuƙar mamaki duk da kasancewarki mutum 'yar Adam wacce za ku iya yin fiye da abin da ya fi haka, amma na yi mamaki sosai kuma na kaɗu. Ke da kanki kika zo min da maganar auren Hanash, ko kin manta ne?
Ke kika matsa min, kika dinga roƙona, kika saka na lalata gaba ɗaya rayuwata da farin cikin duniyata. Kika wargaza min cikar buri da muradina da komai nawa. Kika rinƙa bi na kina kuka kina roƙona. Kulut, idan baki manta ba, a ranar da kika fara yi min maganar auren Hanash har suma na yi, kika sa na yaudar iyayena, na ci amanar Samoli, duk dan na faranta miki, na kuma sanya ki cikin farin ciki Kulut. Sannan kuma ban taɓa ƙin Hanash ba. Mun dai yi ‘yar tsama da shi, amma ban taɓa tsanar shi saboda ke ba, da kuma san da nake yi miki. Sannan maganar Sultan har abada ba za a taɓa canja wa tuwo suna ba. Kuma komai daren daɗewa dole sai gaskiya ta yi halinta ta bayyana. Saboda na san tun da kike a duniya baki taɓa jin an ce gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙarya ta ƙare, kuma dama rayuwar duniya ta gaji haka. Wanda ka yarda da shi kake son sa tsakani da Allah da zuciya ɗaya, yakan iya cutar da kai, saboda faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ka so masoyinka safa safa saboda wata rana yana iya komawa maƙiyinka. Haka zalika ka ƙi maƙiyinka safa safa saboda wata rana yana iya komawa masoyinka. Murmushi Kulut ta yi tare takawa gab da Sana ta ce, ki nisanci Hanash da Sultan, nisa mai masifar tazara. Dan kamar yadda kika ji na ce zan iya yin komai a kansu, to ina nufin komai fa. Har ta juya ta nufi ƙofa Sana ta ce jimana. Kulut ta tsaya haɗi da juyowa. Fuskar Sana ɗauke da murmushi ta ce, duk da cewa munanan abubuwa da zunubai sukan yi ƙerere su yi faɗi, ki sani tubalinsu ba shi da ƙwari. Wata rana dole zai rubta kuma tare da ma'abota shirya su. Baki Kulut ta taɓe ta juya da niyyar fita, sai kuma ta juyo ta dawo har gab da Sana ta ce, kar ki manta da auren da ke kanki fa, kar ki je kina zance da neman maza da auren mu. Dan na san Hanash bai taɓa yi miki ƙarya ba, dan na lura ke ɗin ba ƙaramar jarababbiya ba ce. A fusace Sana ta ce, idan da ni mazinaciya ce da kin fi kowa sanin hakan, tunda a gabanki na kai wa lusarin mijinki budurci na. Kin san me yake cewa duk lokacin da ya kasance tare da ni? Cewa yake yi yayi wata 3 da aure, amma bai san menene aure ba sai a kaina. A matuƙar harzike Kulut ta yiwo kan Sana da niyyar shaƙe ta. Ko me ta tuna sai kuma ta fasa ta juya. Dan shiru Sana ta yi tana kallon ta, kana ta ce, dakata Kulut, wai ya ma aka yi doctor, driver da Papu suka mutu lokaci ɗaya ne? Murmushi Kulut ta yi idan tana cikin Sana. Ta taka gabanta gab da gab ta yanda har suna iya jiyo numfashin juna ta ce, zan iya yin komai akan Hanash ya kuɓuce min, wallahi babu abin da ba zan iya aikatawa ba, muddin na ga Hanash na neman suɓuce min. Ta faɗa haɗi da cije labbanta da ƙarfi, idanuwanta duka waje sun yi jajar tamkar mahaukaciya. Ta juya za ta fita, Sana ta ce, Kulut, zafin rai maƙiyin me shi ne, domin yakan saka ka ka aikata aikin nadama. Nasara tana tare da wanda ya nutsu ya yi aiki cikin hankali da nutsuwa. Murmushi Kulut ta yi ba tare ta ce komai ba ta fita. Zama kawai Sana ta yi jikinta a mace, kwata-kwata ta rasa abin da ke yi mata daɗi. Gashi ta kasa yin kukan ta ji daɗi ko ɗigon hawayen ma ya ƙi zubo mata. Gaba ɗaya duniya da abin da ke cikinta suka taru suka fice mata a rai. Ko me ta tuna kuma sai ta yi zumbar ta miƙe ta fita su kwane. A falo ta tarar da Mamu da su Ziyad suna zaune. Da sauri ta ƙarasa gare su tana kuka ta ce, wallahi tallahi ina da aure, babu wanda ya ko kalli inda take bare ya kula ta. Har ita kanta Mamu ɗin. Haka Sana ta sanya su a gaba tana ta kuka har da rantsuwar tana da aure, amma babu wanda ya kalle ta balle ya kula ta. Daga ƙarshe Mamu ta ce, kar ki ƙara yi mana magana Sana. Na kuma hana ‘ya'yana da gaba ɗaya ahalin gidan nan su yi miki magana har abada. Kanta ta dafe don sai lokacin ne ta kula gaba ɗayan su fushi suke yi da ita, babu mai kula ta. Sun taru sun haɗe mata kai. A hankali ta kai dubanta ga Kulut da ke laɓe jikin ƙofa tana shan kofi cappuccino, babu wanda ya kula da ita. Ido ɗaya ta kashe mata tare ɗaga gira ɗaya da ido ta yi mata alamun zaki gani ne. Fuskar ta ɗauke da shi'umin murmushi, kawar da kanta ta yi gefe tana jin ƙululun baƙin ciki. Da sauri Kulut ta ƙarasa shigowa cikin falon jikinta na rawa, ta nufi Sana tare da sanya hannu tana niyyar ɗago ta. A fusace Mamu ta ce, kar ki so mata ɓata. Banza marar zuciya kawai, duk abin da ta yi miki amma har kike wani rawar jiki a kanta. Cikin yanayinta na yaudara ta ce, Mamu please. Kana ta mayar da kallonta ga Sana ta ce, tashi mai Sana, wallahi idan kika ƙara yi mata magana sai ranki yayi masifar ɓaci Kulut, kin dai ji na gaya miki. Da sauri Kulut ta sake ta hari da nufar bedroom tana kukan makirci. Sana ta kalle ta tace, wallahi ko ban yi miki Allah ya isa ba sai Allah ya isar min, dan Allah ba azzalumin sarki ba ne, baya kuma yafe haƙƙin wani akan wani. Sannan kuma kafin ta ƙarasa Ziyad ya kifa mata mari. Ya ce, mu za ki yi wa iskanci da fitsara? Kuncinta ta dafe tare da miƙewa ta kalle shi ido cikin ido ta ce, na tabbatar akwai ranar da za ta zo Wacce za ku ji kunyar abin da kuka aikata, domin gaba ɗayan ku kuna bayan ƙarya ne, kun kuma san ƙarya fure take bata ‘ya'ya. A zuciya Ziyad ya yi kanta yana ƙoƙarin jibgarta, Zafran da Idrak suka yi saurin riƙe shi. Cikin masifa Zafran ya ce, "Ba ka da hankali ne?" Cikin faɗa Mamu ta miƙe ta ce, "Kai ba ka jin abin da ta tsaya a gabanmu tana cewa?" To shi kenan kuma dan mun ji ta faɗa sai ya hau dukanta. Mamu na shirin yin magana Arif da Halan suka shigo. Su Abu na shigowa suma, da sauri Halan da Arif suka nufi Sana. Arif ya ce, "Lafiya, me ke faruwa?" Cikin zafin rai Zafran ya yi musu bayani. Halan ta ce, "Dan Allah yanzu menene haka? Akan yarinya karama kun tsaya kuna yin abu haka, babu ruwanki, kar ki kuma yin magana, ai dama bakin ku ɗaya." Ziyad ya faɗa yana huci. Halan ta ce, "Wallahi ko me zai faru sai dai ya faru, amma ba zan yi shiru ana neman takewa yarinya haƙƙinta ba." "Oke, bar na da ke ta na ga abin da zaki yi." Da sauri Zafran ya ce, "Wallahi idan ka da ke ta sai na rama mata." Arif ya ce, "Ni ma haka, kana taɓa ta ni ma zan taɓa ka wallahi." Gadan gadan Ziyad ya nufi Sana, Halan ta yi saurin sanya ta a bayanta ta tare gabanta. Arif da Zafran suka hau tattare hannun riguna. Ganin haka ya sa Dide da Abbo da ke tsaye suna kallon ikon Allah, abin da bai taɓa faruwa cikin zuri'arsu ba, don ko musu ba a yi a cikinsu. Gyaran murya suka yi lokaci ɗaya wanda ya sa gaba ɗayansu nutsuwa. Abu na shirin yin magana Dide ya ce, "No argument please." Cike da tsantsar baƙin ciki Abu ya yi shiru. Yana tunanin yanzu duk wannan tashin hankalin Sana ce ta haifar da shi, yau a cikin zuri'arsu ne ake ƙoƙarin yin dambe. Dide ya kuma yin gyaran murya ya ce, "An riga da an ɗaura auren Sana. Kuma dukkaninku kun san haka tunda a gabanku aka yi." Mamu ta ce, "Da waye? Idan ta je ta ga ko wane ne." Mamu ta kuma cewa, "Yaushe aka ɗaura?" "Yanzu bayan an idar da sallar magariba a masallaci. A gaban jama'a da gaba ɗaya har da family." Hannu ta ɗora a ka tare da kurma gigitaccen ihu. "Wallahi ina da aure, don Allah kar ku yi min aure akan aure. Kin cuce ni Kulut, na yarda da ke, na so ki, na yi miki alkhairi, amma kika butulce min." Cikin sanyin murya Dide ya ce, "Idan kina da hujja da shaida ki fito da ita." Da gudu ta miƙe ta yi bedroom ɗinta, ta shiga hargitsa kayanta, tana neman passport da fuskar da aka yi musu da voice maker. Amma sama ko ƙasa ta rasa su. Wanda ya riga ka bacci dole zai riga ka tashi ‘yan mata. Ta jiyo muryar Kulut daga bayanta, kana ta ci gaba da faɗin, "Ai saboda irin wannan bakar ranar na kwashe dukkan wasu evidence da zaki yi amfani da su. Na ɗauke fuska da voice maker da passport ɗinki. Da gaba ɗaya kayan sawar da muka siyo." Jikin Sana na kyarma ta nufi falo. Kulut ta ce, "Me zaki yi?" "Zan nuna musu mark ɗin CS ɗin da aka yi min." Murmushi Kulut ta yi ta ƙara yi kana ta ce, "Ki fara dubawa ki gani." Sororo Sana ta yi a tsaye, gabanta na dukan uku uku. Daga ɓangare ɗaya kuma ta fara tsoron Kulut. Gira ɗaya Kulut ta ɗaga mata haɗi da yi mata alamar duba mana. Jikinta na tsuma ta ɗage rigar ta sama tare da dubawa. Wayam ta gani babu komai. A kiɗima ta shiga shafa wajen da duka hannayenta biyu. "Kin ga, ki daina shan wahalar dubawa kin ji dan babu." Bakin Sana na rawa ta ce, "Wannan ba zai yiwu ba, ta yaya?" Murmushi Kulut ta yi tare da maimaita abin da Sana ta faɗa. "Kika ce ba zai yiwu ba ko? Kuma tambaya kike ta yaya ko?" Sana bakinta na rawa ta ce mata, "Eh, kin manta takardar da na kawo miki hospital kika sanya hannu?" Dan shiru Sana ta yi na wani lokaci kafin ta tuno tabbas Kulut ta kawo mata takarda ta sanya hannu akan za a gyara mata CS ɗinta bayan mutuwar Papu. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon Kulut. "Masha Allah da kika tuna. Dama daɗi na da ke akwai babban kai. Sai dai kina da zafin soyayya da saurin yarda da mutum. To wannan takardar da na kawo miki kika sanya hannu, wacce za a yi miki aiki ce a goge miki taban, an kuma yi an goge, dan gashi nan ma baki gani da idonki ba. Har abada ba zan taɓa buɗar baki na yi miki Allah ya isa ba. Haka zalika ba zan taɓa bari ki wulaƙanta ba, dan har yau har gobe alƙawarin da ke tsakanina da ke yana nan daga ɓangare na." Tana kaiwa nan ta juye ta fice ta bar Kulut. Dide na ganin ta yayi saurin miƙewa da cewa, "Kin samo?" Cikin sanyin jiki ta kalle shi haɗe da girgiza kanta alamar a'a. Da ƙarfi ya rintse idanuwansa kana ya koma ya zauna. Ya kalle ta cikin sanyin jiki ya ce, "Tashi ki bi mijinki." Gaba ɗaya zuciyar Sana ta gama ƙeƙashewa ta bushe raƙayau, haka ma idanuwanta ya bushe kwata-kwata babu alamar hawaye, sai jikinta yayi mugun sanyi ta ce, "Wane ne?" Ba tare da ya kalle ta ba ya mayar da kallonsa ga Arif ya ce, "Ku tafi." A hankali Arif ya kalli Sana ya ce, "Tashi mu je." Babu musu ta miƙe haɗi da cewa, "Bari na kwaso kayana." Ta faɗa tana barin wajen. Shi ma barin wajen yayi ya bi bayanta don ya taimaka mata shirya kayan nata. Bata bar koda ƙwayar zarra a cikin kayanta ba, ta kwashe su kakaf.
Ta loda akwatuna, Arif ya fita da su, ya loda a cikin mota. Ganin sun gama kwashe kayan suna niyyar fita, ya sa Halan saurin miƙewa ta bi bayan su. Ziyad na yi mata magana bata ko juya ba. "Ku jira ni ina zuwa," ta faɗa tare da wucewa part ɗinta ta zara hijab. Kana ta dawo ta shiga motar suka tafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood